Da haka rayuwar aure rayuwa ce babba wanda ɗan adam in yana so ya huta ya kalli gidan annabawa. Babanmu Annabi Adam sallallahu alaihi wasallam, Abul Bashar, ya suka rayu da iyalansa. Aka gangaro annaba duk, a zo a kalli gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya yi rayu da matansa. Za ka ga duk ɗan adam suna jin daɗi ne yayin da suka kalli gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma su kansu mata ko maza, kowanne kan ji daɗi in yana kallon wannan rayuwar. Manzon sallallahu alaihi wasallama yadda ya riƙe waje, wane ya zo tambaya, wane ya zo tambaya, wance ta zo tambaya, to idan ya dawo cikin gida kuma ma haka dai. Da kansa ake tambayan wani daga cikin sahabbai, aka ce kana fi mihnati ahli, ya cikin aikin iyalansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya shigo daga ƙofa an tare shi, an je an zaunar da shi cikin gida, a kawo ruwa, a kawo abinci, ba a kawo, ba a barin shi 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 kaɗai. A ciki a haka ake karatu, a haka ake komai. Rayuwa mai daɗi. Duk wanda ke so wato ya kalli gida Annabi sallallahu alaihi wasallama da zaman lafiyan da aka yi, har da rigingimin da aka yi, komai an yi a gida.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda matansa biyu, ka san kishi na mata, yadda suka tsananta Manzo Allah sallama wajen kishi, Ubangiji ya yi musu alkunya ma bai kira sunansu ba a Qur'ani.
Allahu akbar.
Wanda Suratul Tahrim za ka ga mafi yawan ta magananta akan Nana Aisha da Hafsa ne. Su biyu, saboda yadda suka kai Manzo Allah sallama wajen su danne sauran matan, su su kaɗai suke so a ji labarin su. Ubangiji ya musu faɗa: in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukum wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. To a ce Ubangiji ta'ala ga mala'iku, ga sahabbai, ga mala'ika Jibrilu, duk za a yi yaƙi da mata ƙwaya biyu.
Sauran muminai.
Ka san ai abin babba ne.
Gaskiya ne.
Har da abin ya nisa, sanda aka ja kunnuwansu cewa fa matan annaba ba in suka yi laifi da za a ba su aljanna fa za su tafi wuta. Aka kawo kisan matan Annabi Nuhu da Lut. Daraballahu masal lil ladzina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihin fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qila adkhula an-nar ma'a ad-dakhilin. Haka in suka yi kyakkyawan aiki, aka kawo misalin matan Fir'auna da kuma mahaifiyar Annabi Isa, amincin Allah tabbata gare su. Da haka yayin da na sha wahala neman aure,
Na'am malam.
sanyi, ruwa, tsayuwa, ya mutum zai ƙirga?
Da yawa malam.
Daga nan mutum zai tashi ma ya tafi wani ƙasan, ba magarinsu ban anguwansu, yana sallan magariba an masu hiran dare ne ya tafi. Da ƙyar za a sa shi ya dawo ya bar yarinya. Sallama da ƙyar, sai an yi sallaman ƙofar gida kuma a zo rakiyar hanya. Haka ita ma ta yi wanka, ta gyara jikinta, ta feshe turare, ta fito, ta ɗan sa igele saboda ka ganta sosai. Amma sai ka ga duk wannan hiran da aka yi, da an yi aure kuma sai ka ga an samu saɓani. To shi yasa da yadda muke neman aure, in ji yadda nake son wance sosai, yadda ke so na sosai, a ce idan mun yi auren ma haka ake zama, duk wannan matsalar ba za a same shi ba.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.